Sawfa ta'lamun. Allah ce da sannu za ku sani. Thumma kalla. Allah ya kuma koma ya yi tahkidin maganan shi, ya ce sa'annan ku koma ku sawatu, saufa ta'lamun, in ba haka ba kuma haka da sannu kuma za ku ƙara sani. Shi Allah yana tambaya, in ya ce akwai kiyama, mutum ya mutu a taye shi, shi mutum na gaddama. Allah zai ba mu misalai abubuwan da ya yi haka nan ne ko ba haka ba ne, mun gan shi ko ba mu gan shi ba. Allah ce alam naj'al al-arda mihada. Allah ce shin ba mu shimfida kasa shimfidadda ba? Eh, Allah da ake maganan shi aka ce yayi yayin nan akwai kiyama ake ba da labarin shi nan. Allah ce to ka gani cikin huskanka, ki gani abin da ke physically idonka na gani. Allah ce ba mu shimfida kasa shimfidadda ba, ga kasa ko ina shimfididdi kato falalalalala. Allah ya shimfida shi ya bamu domin mu mu yi rayuwa da shi, yana nan ko babu shi. Wal jibala autada. Allah ya ce sa'annan na kuma bari tudunnai suka zamo watadi abin rike kasa domin kada kasa ta girgiza. Maluma suka ce a lokacin da aka halici kasa, Allah ya shimfida kasa, shi kasa na rawa, kasa tana girgiza, kamar irin yadda ake dokan hanta a saka cikin ruwa da kyan shi, kaga hantan nan yana kai kawowa, to haka kasa ke yi. Shi Allah ya kawo manyan tudunnai, manyan mountains ya dora ma wannan kasan nan domin saboda kasa ta samu ƙarfi, saboda ta tsaya, mu mutane mu samu kwanciyar hankali. Gashi kina tafiya kan kasa kwanciyar hankali, kina kwanci kan kasa kwanciyar hankali, mu yi gini kan kasa kwanciyar hankali, mu yi tafiya kan shi, mu hau motoci da sauransu, rafuffukan mu duka suna ciki kwanciyar hankali. Allah ya ce ni na yi wannan. Wal jibala autada, sa'annan na ajiye tudunnai, tudu ya kama. Ku duba karfin tudu da nauyin tudu, Allah ya doki ya dora bisa kan kasa. Shi yasa imanin mu ake so mu da shi, ki yadda duk abin da Allah ya ce yayi yayi, domin wanda ya gaya miki idon ki na ganin nan dukan nan. Mun gani jama'a, mun shaida, gashi kuwa kasa Allah ce na shimfida muku shafa, shin ban shimfida muku kasa ba? Ban shimfida kasa ba. Sa'annan na doko tudunnai na dora bisa kan kasa a lokacin da kasa take girgiza. Jama'a, garin da aka ce ana girgizan kasa, ana da kwanciyar hankali cikin wannan kasa? Bangare kaɗan Allah ke don taɓa su da wani abu, mutane in millions, in thousands ke mutuwa, amma saboda Allah ya bar mu mu samu mu yi rayuwanmu yanda shi Allah yake so, she ya dibiya muna tudunnai ya aje mu ta zama na watadi domin saboda ta rike kasa, domin mu samu kwanciyar hankali, mu ji daɗin rayuwanmu. Allahu Akbar. Bayan Allah ya ba mu wannan misali, shi ce wa khalaqnakum azwaja. Allah ya ce bayan haka kuma sai na halicce ku maza da mata. Na halicce ku maza da mata. Allah cikin halittan shi bai yi maza zalla ba, cikin halittan shi bai halicci mata zalla ba. Da Allah ya halicci Annabi Adam, ya hura masa rai, ya saka shi cikin aljanna. Annabi Adam na rayuwa cikin aljanna shi kaɗai. Shi Allah ya ga kama Annabi Adam shi kaɗai ba zai ji daɗin rayuwansa ba. Sai Allah ya bar da Annabi Adam ya yi bacci, kamar yadda muka saba ji kullum maluma suna gaya mana, sai ya fidda kashin awazansa, shi doki ya halicci mai na Hawwa. Shi sa Annabi Adam zai tashi bacci na, she ya iske na Hawwa tana kusa da ishe. Domin me yasa? Don a samu inda yadda za a yi a samu lizamin haihuwa, a samu haihuwa, a samu zuri'a, a samu mamaya, a samu waɗanda za su yi rayuwa cikin. Inda Annabi Adam kawai ne Allah ya halicce shi, da Annabi Adam ya zai haihu?
Ba zai yi haihu shi kadai ba, mace ma ita kadai ba za ta iya ta haihu ba. Shi yasa shi Allah ya yi namiji, sai ya fidda kashin awazan namiji, sai ya doki ya halicci mace domin su yi zama tare, su ji daɗin juna tare, kamar yadda ya gaya mana a cikin Suratul Rum. Allah yana gaya mana ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ce wa min ayatihi, yana daga cikin alaman musan akwai Allah. In aka ce aya, alama, ki san akwai Allah, in san akwai Allah, mu san akwai Allah. Allah ce an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na halicce muku a cikin ku mata don me litaskunu ilaiha, saboda ku zauna ku samu natsuwa da wannan macen nan. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya ce sai na sanya tsakanin namiji da na macen nan soyayya na farko tukuna me war rahma, sa'annan da rahma. Allah ce wadannan abu la'ayatin liqaumin yatafakkarun, ya ce aya ne ga masu lura, aya ne ga masu tunani. Duba irin yadda Allah sa soyayya tsakanin mata da miji, aya ne. Duba irin yadda Allah ya hada zukatan namiji da na mace. Za ka samu wani namijin yana rayuwa wani gari, matan shi wani gari take rayuwa, shi Allah ya zo ya hada su, su zo su gamu su yi aure, domin su biyun nan ne Allah ya kama wurin zuri'an nan za su fito. Allahu Akbar. To she ina lamarin masu auren maza, mazan da ke auren junansu, matan da ke auren junansu, mazan da suke lalata da yan uwaye, luwati da sauransu, me suke fadiwa da maganan Allah? Allah ce na halice ku maza da mata. Da Allah na son namiji da namiji ne za su yi aure, she aure ya bari maza zalla kawai ne, she su sauran rayuwansu shikenan, she su auri junansu su yi ta abin da suke yi. Amma Allah ba haka ya tsara rayuwan ba, ba haka Allah ya tsara rayuwa ba. Allah ya tsara rayuwa namiji da na mace ne za su yi zama su samu, domin namiji Allah ce litaskunu ilaiha, saboda namiji ya samu nasuwa da matan shi, ya samu kwanciyan hankali da matan shi. Don Allah namiji wani irin kwalisa zai iya yi ma dan uwan shi namiji? Kamar irin yadda suke shirme wai suna aure, don Allah wani sha'awa ke ciki? Ko namiji ya ce ya koyi mace ma karya ne. Turai yau da suke nan, a shiga a shiga a shiga namiji a je a mai da fatan shi na mace ma, in ka gane su ma still akwai ragowa naks, domin halittar nan ba haka Allah ya yi shi ba. Saboda shi Allah ya yi namiji da na mace su zauna su samu nasuwa, litaskunu ilaiha. Wanga ne nan nake so na yi magana. Allah ya ce ya halice mu maza da mata ba don kuma ne, domin mu ji daɗin rayuwanmu, don mu ji daɗi da junanmu. Mace 'yar kwalisa ne, ki yi ma mijinki kwalisa, ki yi ma mijinki abin da yake so, ki yi ma mijinki magana mai daɗi, ki yi ma mijinki shiri mai kyau, ki yi ma mijinki ado mai kyau, ki gyara mahallin zaman mijinki, ki yi abin da yake so, shi ma ya kwantar miki da hankali, shi ma haka no Allah ya ce shi ma ya yi, domin Allah ya ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawadda. Yanda namiji ke so matan shi ta so shi, haka kuma shi ma ya kamata ya so ta. Yanda yake so matan shi ta mai sabta, haka ya kamata shi ma ya yi sabta. Yanda yake so matan shi ta yi wanka, haka ya kamata shi ma ya yi wanka. Wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, haka Allah ya ce. Amma walil rijali alaihinna daraja. Allah ya ce maza da mata, yanda namiji ya kamata, mace ya kamata ta kyautata ma mijinta, ta gyara kanta, Ta shirya kanta. Haka namiji shi kuma ya kamata ya gyara kanshi, ya shirya kanshi, ya yi ado shi ma ya nuna wa matar shi. So da yawa ana ce mata su yi ado, mace ta yi wanka, mace ta yi shiri, mace ta yi kaza, mace ta yi kaza. Namiji shi ma haka ya kamata ya. Allah ce kuma ku yi kamar yadda suke yi. Domin za ka samu idan mace tana dauda, ba ta son wanka ko ba ta kaza, namiji zai kai karanta. Amma shi namiji yana ga yana da inci, shi ya zo ya kwanta ma mace da wari cikin daki. Wannan ba daidai ba ne. Ka fita ka je kakiri, ka je balagiro, ka komo, ka zo ba wanka, ka zo ba tsafta, ba gyara. Wanga nasu wanda Allah ya ce a samu tsakanin mata da miji na ba za a samu ba, domin ta ma tana son ta shaki hanci, ya ake kiran shi, sunsuni mai kyau. Haka ke kuma mace, mace ke ne farko a yadda ya kamata ke ma ki yi gyara, ki gyara kanki, ki salka, ki wanke kanki, ki yi kwalliya kowane lokaci. Haka ake so mace kula da tsaftan kanki, domin Allah ce litaskunu ilaiha, domin namijin nan ya samu kwanciyar hankali da matan shi.